19 ga watan 4 miladiya ta 2022, a wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba manta ba, a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 84 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. A yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 85. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala yake cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani musulunci ya riƙe shi a matsayin addini, falan yuqbala minhu, ba za a karɓi wannan addinin daga wurinsa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma shi wannan mutum a lahira yana daga cikin mutanen da suke hasarari, masu hasara. Wannan ayar kamar kulle bayanin ayar da ta gabaci wannan ne, ko ayoyi biyu da suka gabaci wannan, tun daga faɗin Allah ta'ala: afa ghayra dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Allah ta'ala yake cewa duk wanda ya nemi ya riƙi wani musulunci a matsayin addini, ya bautawa Allah ko da a tunaninsa cewa Allah yake bautawa a cikin wannan addinin, falan yuqbala minhu, to har abada ba za a karɓi wannan ibadar da ya ko ayyukan da ya ƙarƙashin wannan addinin ba za a karɓa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma shi wannan mutum a lahira zai tashi cikin hasararrun mutane waɗanda sun aikata ayyukan da mutum ke tsammanin ya samu sakamakon su, amma kuma su ba su da sakamakon ayyukan, saboda ba su yi ayyukan bisa shimfiɗar da Allah ta'ala yake karɓar ayyuka idan an yi ba. Kamar yadda muka sani, duk wani abu da mutum zai bauta wa Allah da shi, ya kusanci Allah da shi da nufin neman lada, to dole ya zama na biyun tauhidi ne. Abin da nake nufi da na biyun tauhidi shine a samu tauhidi a karan fari, sannan aikin ya biyo baya. Idan ba a samu tauhidi a cikin aikin ba, aikin ya zama ya riga tauhidin zowa, to wannan aikin bai shi ba zai samu sakamakon da Allah yake badawa akan wannan aikin ba, saboda bai gina aikin bisa harsashen da Allah ta'ala yake karɓa ba. Duk wata ibada da mutum zai bauta wa Allah wacce Allah yake so, duk wani aiki da mutum zai yi da ake kusanta Allah ta'ala da aikata wannan aikin, sharaɗin Allah ya karɓi wannan aikin ya zama an samu imani. Farko ya zama akwai imani. Idan ba a samu imani ba, to kamar gini ne mutum yake yi bisa ruwa, da babu yadda za a yi gini bisa ruwa ya zauna. To haka ita ma ibadar da aka yi ta ba bisa harsashen tauhidi ba, to Allah ta'ala ba zai karɓi wannan ibadar ba, ballantana mai ita ya tashi ranar kiyama ya tunanin samun sakamako wajen Allah. Wannan ya sanya ma zai yi hasara. Allah ya faɗi cewa zai yi hasara. Hasarar shine ya zo nan duniya ya wahala, ya yi aiki da yake tsammanin ya je ya samu sakamakon aikin, amma sai da zai tadda Allah sai ya samu Allah babu ladan wannan aikin, saboda aikin bai gina shi akan imani, wanda sai da imani ne Allah ta'ala ke karɓa waɗannan ayyukan ba. Da haka dole matashi yasa matakin farko na kira zuwa ga Allah ake fara kira zuwa ga tauhidi ne, domin duk wani aikin da mutum zai yi idan ba a samu tauhidin ba, to wannan aikin Allah ba zai karɓe shi ba. To shi yasa Allah ya ce wanda duk ya nemi wani musulunci ya riƙe shi a matsayin addini, to duk aikin da ya kalkashin inuwar wannan addinin Allah ba zai karɓa ba. Sawa'un ko da addinin yana da alaka da annabawan da suka gabata baya, kamar Yahudawa da Annabi Musa, kamar Nasara da Annabi Isa, ko da za su yi aikin bisa da'awar cewa abin da suke kai abin da waɗancan annabawan suka zo da shi ne, to wannan aikin Allah ba zai karɓe shi ba, saboda yanzu abin da waɗancan annabawan suka zo da shi ya riga ya wuce. Dole ne idan mutum yana so ya yi ibada Allah ya karɓa, ya zama ya yi ibadar bisa hasken ƙarƙashin inuwa ta addinin Musulunci, sannan Allah ta'ala yake karɓa. Idan ba haka ba, mutum zai yi aiki ya wahala a banza a duniya, ya je lahira ya tada babu sakamako wajen Allah, sai shiga layin waɗanda Allah yake ba da labarin su da yake cewa: "Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a." Allah ya ce in ba ku labarin, ka ce mu shin in ba ku mu ba ku labarin wanda suke mafiya taɓewa ga aiki, wanda za su yi aiki su ne mafiya hasara, sun yi aiki amma sun yi hasara shi. Allah ce su ne wanda aikinsu ya ɓata nan duniya, ya tafi a banza, a lahira kuma suna tsammanin in sun tsammanin sun kyautata aikin da a lahira suke fata samun sakamakon shi. Mutum ya zo ya yi aiki na, amma a lahira baya da wani sakamako a cikin wannan aikin da ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisai ya tabbatar da cewa duk wani aiki da mutum zai yi, in dai ba a samu tauhidi ya gabata cikin wannan aikin ba, Allah ta'ala ba zai karɓi wannan aikin da mutum zai yi ba. Allah ta'ala baya karɓar wannan aikin da mutum zai yi. Shi ya sanya da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da Abdullahi bin Jud'an, ɗaya daga cikin dattawa da aka yi a cikin Larabawa, cewa ya kasance yana ciyar da alhazai yayin da suka zo aikin hajji, yana raba ba da ruwa, yana kaza, shin wannan aikin da zai amfane shi? Manzo Allah ce wannan aikin ba zai amfane shi ba. Saboda me? Saboda ba bisa imani ya wannan aikin ba. Da haka wanda duk ya bauta wa Allah bisa wani addinin da ba na Musulunci ba, to Allah ba zai karɓa ba. Shi kuma duk aikin da Allah bai karɓa ba, to da ba za a yi tsammanin mai shi ma ya ce yana tunanin ya samu sakamako wajen Allah ba. Karɓar ita take sawa a yi tsammani, a sa ran cewa za a samu sakamakon wannan aikin da aka aikata. Da haka Allah bai ansa, kuma ba za a samu sakamakon aikin da aka aikata ƙarƙashin wannan ba. Shi ya sanya hatta kafiri a nan duniya, idan ya zama ya aikata ayyukan da Allah yake so, misali kamar taimakawa mabukata, yana da dukiya yana taimakon mutane da wannan dukiyar, duk wannan aikin na Bahaushe aikin baban giwa yake yi, aiki yake yi wanda baya da wani amfani wurin shi, a lahira ba zai amfane shi ba in ba imani yi ba. Amma idan ya imani kuma zai taho da ayyukan shi baki ɗaya. Amma in ba imani yayi ba, to wannan ayyukan nashi Allah ba zai ansa ba. Sai a ce to menene sakamakon, ya za a yi a biya shi ladan aikin da ya shine a nan duniya? Allah ya ba shi lafiya, ya ba shi abinci, ya ba shi abin da yake so, ya ji daɗin rayuwa, iyakarta kenan, an biya shi nan. Amma a lahira fa babu wannan sakamakon. Shi ma wai in ba wai sakamako ne na Allah ya aishi aikin ya saka mai ba, a'a, sa kawai tsarin rayuwar duniya zaka ga duk mai ciyarwa Allah na mai mashi. Da haka Allah zai bashi ta wannan hanyar, tunda shi yayi yana ganin Allah ya yi mawa, amma ko sharuɗa da bai cika ba da Allah zai ansa. Da haka sai ya wahala ya gama, ya je lahira sai ya tada Allah babu komi. Sadda zai ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai a ce eh, kayi kaza, kayi kaza, ai kai ma duniya an baka lafiya, an baka abinci, an baka gida, an baka mota, an baka mata, ha, amma kaza, amma kaza, sai irin wannan ta nan an biya shi wannan abin da yayi. Amma sakamakon da mutum ke fata ya samu na kyakkyawan aiki baya da wannan sakamakon, saboda bai yi shi bisa addinin Musulunci ba. To wannan kaga ya gwada sharaɗin Allah ya karɓi kowane irin aiki da bawa yayi, dole ya zama ya yi shi cikin addinin Musulunci ne. To kuma addinin Musulunci ma idan mutum ya yi shi, sharaɗinsa ya zama ya yi shi yadda manzon Allah ya koyar. Sharaɗi kenan. Domin duk aikin da mutum ya yi, ko da ya anshi cikin Musulunci yake, Allah ba zai karɓi wannan aikin ba sai idan ya yi shi kuma bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ya zama aikinsa ya saɓawa abin da manzon Allah ya koyar, to Allah ba zai karɓi wannan aikin nasa ba, ya ba shi sakamako. Dalili, domin idan ya zama Allah ya aiko manzon Allah dan ya koyar da mu yadda yake so mu bauta mashi, sai ya zama wancan ya fanɗare bai bi tsarin da manzon Allah ya koyar ba, to in ya zama har a haka Allah zai anshi ibadar da yayi, to zo manzon Allah bai amfani ba kenan. Tunda ya zo ya koyar, shi kuma sai ya watsi da koyarwar manzon Allah sai yadda ya ga dama. In ya zama Allah zai anshi wannan aikin duk yadda ya shi, ko da ba yadda manzon Allah ya koyar ba ne ba, ai kaga aikin da manzon Allah yake nan bai da amfani kenan. To aikin da manzon Allah ya shi kam yake da amfani, shi ya sanya duk abin da mutum yayi Allah ba zai anshi wannan aikin ba sai idan ya yi daidai da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, sannan Allah ta'ala yake ansa wannan aikin nashi. Hadisin Aisha, wanda aje ne ishara gare shi, manzo Allah ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aikin da umurninmu bai zo akan wannan aikin ba, mu muka ce ayi ba, ko kuma yadda ya shi ba haka muka ce ayi ba, ya ce to wannan aikin an juya mai da abin shi, Allah ya mai da mai kayan shi, Allah ba zai ansa ba. A ga wannan ya gwada bayan musulunci kuma cikin sharuɗan karɓar aiki dole a samu mutaba'a, ya zama ya yi aikin yadda manzo Allah ya koyar. To idan ya shi yadda manzo Allah ya koyar, sannan Allah ta'ala zai anshi wannan aikin nashi. Idan ya yi shi ba yadda manzo Allah ya koyar ba, to Allah ba zai karɓi wannan aikin nasa ba. Haka hadisin Abu Huraira ya gwada cewa mutum ba zai samu sakamakon da Allah yake badawa na aiki har ya tai aljanna ba sai in ya bi abin da manzo Allah ya koyar. Hadisin Abu Huraira na cikin sahihai ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi duk al'umma ta kowa zai shiga aljanna sai wanda ya kiya ya ce ba zai shiga ba. Sabai suka ce ya manzo Allah, wa zai ki shiga aljanna? Sai ce wanda da yayi mani biyayya, abin da na ce yayi yayi, abin da na ce ya bari ya bari, to wannan zai shiga aljanna. Wanda duk ya saba mani, na ce ga ayi ya ƙi yi, ko na ce ga yadda za a yi yayi sabanin yadda na ce a yi, ya ce to wannan shi ya ƙi shiga aljanna, ba shi ba shiga aljanna. Saboda aikin Allah ba zai ansa ba, balle in an je lahira har ya tunanin a bashi sakamakon aikin har ya tafi aljanna dalilin wannan aikin, Allah ba zai anshi aikin ba. Da haka babu shi babu magana shiga aljanna. Kuma shi koyarwar manzan Allah a wajen yadda za a gudanar da ayyuka, yadda za a yi aiki, saƙo ne da Allah ta'ala ya aiko, wanda sai mutum ya ansa wannan saƙon sannan zai shiga aljanna. An sassaƙon, cikin hanyoyin an sassaƙon akwai koyi da manzan Allah cikin abin da ya, domin duk abin da ya ce ga yadda za a yi saƙo ne daga Allah dama. Hadisin Jabir yana cikin Sahih Muslim. Manzan Allah yake ba da labari cewa wata rana mala'iku sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka same shi yana bacci. Sai suka ce masa, sai wasu suka ce bacci yake yi, sai wasu suka ce idanuwansa ke bacci amma zuciyarsa a falke take. Sai suka ce wannan mutumin naku akwai wani misali ta tare da shi, da haka ku buga masa misali. Sai wasu cikin mala'ikun sai suka ce bacci yake yi, sai wasu suka ce idanuwan ke bacci amma zuciyarsa a farke take. Sai suka ce misalinsa kamar misalin mutum ne da ya gina gida, a gidan ya aje teburin abinci, aka shirya kayan abinci saman teburin, sai ya aika mai gayya mai shela cewa ya je ya shela, ya ce ga abinci an kawo, mutane su zo su ci wannan abincin. Ya ce wanda duk ya ansa kiran wannan mai shelar zai shiga aljanna kuma zai ci daga abin da aka aje cikin wannan gidan. Mala'ikun ya suka ce to ku fassara masa wannan misalin don ya fahimce shi. Sai wasu suka ce ai idanuwansa bacci bacci yake yi, sai wasu suka ce idanuwansa suke bacci amma zuciyarsa a falke take. Sai suka ce to gidan shine aljanna, mai kira zuwa ga gidan kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka wanda duk ya ansa kiran manzon Allah zai shiga aljanna kuma ya ci abin da ke cikin aljanna. To in ka ansa kiran dan shela, in baka biyo hanyar da ya ce ka bi ba kuma ai ba za ka je gidan ba. Ya zo ya yi shela ya ce a zo a ci abinci, ina sai ka ce ku biyo ni, kai ka ce je kana biyu, ya bi gaba sai kai yamma, ai ga nan ma ba za ka tada gidan ba balle ka ci abin da yake ciki. Da haka bin hanyar da ya ce a biyo shine bautawa Allah bisa tsarin da ya koyar. To sai an bautawa Allah bisa tsarin da manzo Allah ya koyar, sannan Allah ta'ala yake karɓa ibadar da mutum yi. Idan mutum ya bautawa Allah ba bisa tsarin da manzo Allah ya koyar ba, Allah ba zai karɓa ba, falan yuqbala minhu. Sannan wa huwa fil akhirati min al khasirin. Babu hasara a duniya fa da ta wuce mutum ya zo ya rayu duniya ya sha wahala ya aiki, ya je lahira babu sakamakon aikin, babu hasarar ta kai wannan. Allah ta'ala da kai ne da yana maganar asara da taɓewa ta wanda bai bi koyarwar manzo Allah wajen aikata ibadun da manzo Allah ya koyar ba. Shi da kai ne sai da ya gwada wacce ran da za ta yi wani asara ta wahala a duniya. Ya ce amilatun nasiba, rai ce wacce ta yi aiki ta wahala wurin yin aikin, amma kuma tasla naran hamiya, za ta shiga wuta wacce take da zafin kuna, wata aka sanya mai zafi wacce idan mutum ya shiga take kuna shi kuna shi kuna mai zafi. Saboda me? Saboda ta yi ibada ta wahala amma ba ta yi ibada yadda manzo Allah ya koyar ba, da haka Allah ba zai ansa ba. Da haka wanda ya wannan Ya yi hasara, ya taɓe taɓe wadda babu hasara bayanta. Allah ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, ta yaya Allah zai shiryar da mutane wanda suka kafirce bayan sun yi imani, wa shahidu anna ar-rasul haqqun, kuma bayan sun shaida cewa manzo da Allah ya aiko gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinat, kuma hujjoji bayyananni sun zo masu. Yaya Allah zai shirye da waɗannan? Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shirye da mutanen da suke azzalumai. Ulaika jazaohum anna alaihim la'natullah, masu irin wannan halin sakamakon su shine tsinuwar Allah ta tabbata a kansu, wal mala'ikati, da kuma tsinuwar mala'iku, wan nasi ajma'in, da kuma tsinuwar mutane baki ɗaya, khalidina fiha, kuma ciki za su dawama a cikin wannan tsinuwar da hukumar da take cikin tsinuwar. Fala yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sassauta musu azaba ba, wala hum yunzarun, kuma ba za a saurara musu ba. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika, sai waɗanda suka tuba bayan sun yi riddar sun bar addinin, wa aslahu, suka gyara abin da suka bata, fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Ubangiji ta'ala a wannan ayoyin yana maganar waɗanda suka yi ridda bayan sun karɓi musulunci, sun fahimci shari'a, sai su zo daga baya su koma wa kafirci, su bar addinin musulunci. Allah yake cewa ta yaya Allah zai shiryar da mutanen da suka kafirce ba da imanihim, bayan sun yi imani? Da sun yi imani da Allah da manzansa, sai suka dawo daga baya sai suka kafirce wa Allah da manzo, suka yi ridda, suka bar addinin musuluncin bayan da sun yi imani. Sannan wa shahidu annar rasul haqqun, bayan sun shaida cewa manzan Allah gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinat, sannan kuma bayan hujjoji sun zo masu, sai suka zo suka bar addinin, suka koma makafirci. To wanda wannan sharuɗan guda uku suka tabbata a kai ne, ya zo ya juya ya ba addini, ta yaya Allah zai shirya da waɗannan? Ya yi bi addinin, kaga bin addinin da ya yi farko ya gamsu da addinin gaskiya ne, shi yasa ya bi shi. Ya yarda da manzo da Allah ya aiko mishi gaskiya ne, hujjoji bayyananne sun zo mishi wanda suka tabbatar masa da cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya. Bayan wannan sai ya zo ya yarda ba addinin. Yaya Allah zai shirya da wannan? Ta yaya Allah zai shiryar da su? Ba wai Allah ta'ala in ya so su shirye bai da yadda zai shirye da su, a'a, ana dai gwada nisan su da shiryar, domin su ba shiriya ce suka kauce mawa akan rashin sani ba, a'a, sun bar shiriya ne akan sani. To wanda ya bata akan ilimi, ya za ka iya maido shi? Ya za ka iya maido shi? Allah ta ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah afala yatadhakkarun. Allah ce yanzu baka ga wanda ya riki son zuciyarsa shine abin bautarsa. Ma'ana abin da yasa son zuciya ya zama abin bautar shi, saboda ya koma abin da zuciya shi ke so shi yake bi, ko da Allah baya son wannan abin. Abin da Allah yake so baya bin shi in zuciyar shi ba ta son wannan abin. Kaga yanzu ya mai da zuciya ita ce Allah da yake ansa umarni wurinta. Allah ya ce wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya batar da shi bisa ilimi, ya mai da shi jahili, ya koma aiki irin na jahilai. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah ya toshe ji nai, ko ya ji baya yin jin da zai amfane shi, ya toshe ganin shi, ko ya gani baya ganin da zai amfane shi. Wa ja'ala ala wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, ya toshe zuciyarsa. Sannan wa ja'ala ala basarihi ghishawa, ya sanya marfi akan ganinsa, wanda ya rufe ganin bai gani. Allah ya ce wannan fa man yahdihi min ba'dillah, wa zai shirye da shi bayan Allah? Ba wanda zai iya shirye da shi in ba Allah ba. To kuma ita shiriya ta jahili ta fi sauƙi fiye da shiriya ta mai bin son zuciya. Shi jahili ba shi da ilimin ne dama, jahilcin ne ya zama sababin bacewa ta yi, da haka sai ya bata saboda rashin sani. Tare da duk ilimin ya zo aka yi masa bayani, aka gwada bai ga ilimi ga daidai, to sai ya yaƙi wannan jahilcin, sai ya karɓi shari'a, tun da dama can jahilcin yasa yake kan batar, yanzu ya san daidai sai ya karɓi wannan daidan ya aiki da ita. To shi wannan ya san daidai, ya san da ba bai sani ba, ya ma bi addinin, ya yadda da manzon da Allah ya aiko, ya hujjoji sun zo mashi wanda ya gamsu da su, Amma a haka sai ya ridda, sai ya ba addinin musulunci. To wannan yaya Allah zai shirya da wannan? Ai kaga shari'a ta tana da wahala ƙwarai. Bataccen mai ilimi ya fi wahala shari'a fiye da bataccen jahili. Bataccen jahili shi dama ai tunda jahili ne zai wuya bace. Amma kamar mutumin da to da an gwada mai hanya, dama can rashin sani yasa ya bi waccan hanyar, baro ta zai dawo. Shi wannan kila in aya za ka karanto, kayan ka kai ƙarshen aya ya riga ka kai ta. In ka karanta hadisi, zai kharraja hadisin kafin ka gama kai shi, zai gaya ma inda malamin da ya rubuta hadisin, sahabin da ya rubuta hadisin da matsayin hadisin. To dai ka gama kai wannan, duk in ka gama kai wannan, ta yaya za ka kai shirye da wannan? Ai kaga shi bata ta ba bisa rashin sani yake ba, da gangan yake kanta. To Allah ya ce irin wannan yaya Allah zai shirye da shi? Malamai na cewa wannan ayar dalilin saukar ta sauka game da al'amarin Al-Haris ibn Suwaid. Al-Haris ibn Suwaid, game da lamarinsa wannan ayar ta sauka. Hadisi ya tabbata cikin sunan na Imamun Nasa'i da Al-Mustadrak na Hakim da Sahih na Ibn Hibban. Sannan ya zo a cikin Musannaf na Abdurrazzaq a cikin tafsirinsa da lafazin da ya sha bamban da riwayar da ta zo a cikin sunan na Nasa'i, cewa shi Alharis ibn Suwaid ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Bayan ya musulunta, daga baya sai ya kafirta, sai ya koma wa addinin mutanensa, sai ya koma cikin mutanensa. Bayan nan daga baya sai damuwa ta kama shi akan barin addinin da ya yi, ya yana so ya dawo cikin addinin musulunci kuma. Sai ya dawo wurin mutanen garinsu, sai ya ce masu, da Allah ku je ku tambaya mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya aikata, ya yi ridda bayan ya musulunta da, amma ya gane kuskuren da ya yi, yanzu yana so ya sake dawowa cikin addinin musulunci. Shin yana da yadda zai sake dawowa ko shi kenan tun da ya tahi kenan? Bayan da wannan da mutanen suka zo wajen manzo Allah suka tambaye shi, shi dalilin wannan sai Allah ya saukar da wannan ayar. Allah ce: kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat, wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, ulaika jazaohum anna alaihim la'nata Allahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, khalidina fiha la yukhaffafu anhum al-'adhab wa la hum yunzarun, illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Da wannan ayoyin suka sauka, sai wani mutumi daga cikin 'yan garinsu sai ya zo ya same shi, sai karanta masa wannan ayoyin, sai ce: wallahi ni dai na a iya sani na da kai mutum ne mai gaskiya kai a labarinka, amma duk da haka kuma na tabbatar da manzan Allah ya fi ka gaskiya kai kuma, sai dai da kai da manzan Allah duka Allah ya fi ku gaskiya ku duka, ku kuma ku ukun duka Allah shi ya fi kowa gaskiya cikin ku baki ɗaya. Abin da ka gaya mani gaskiya ne? Ya ce i. Ya ce to tunda Allah ya faɗi gaskiya ne, kuma manzan Allah ya ce ma Allah ya ce gaskiya ne, kuma kai ma a wurina mai gaskiya ne. Sai ya dawo, sai ya musulunta, kuma musuluncinsa sai ya kyau bayan ya zo ya sake musulunta. Amma idan kun lura, ayoyin da suka sauka, da aya ta 1 da aya ta 2 da aya ta 3, duk ba su buɗe mai ƙofar ya musulunta ba, ya dawo ba. Duk nan gwada munin aikin da yake yi a kai. Wani salo ne Allah ta'ala ya saukar, sai da aka fara gwada mai girman aikin. Na farko a gwada ta yaya Allah zai shirye da mutumin da ya zo ya wannan aika aikar a bisa ilimi ya sani, ya zo ya bar shiriya, ya bar manzon da ya imani da shi, kuma ga hujjoji gamsashi da ya gani da suka sa ya karɓi musulunci. Ta yaya Allah zai shirye da wannan? Allah ya ce Allah bai shirye da azzalumi.
A tsaya nan sai aka ce me mu irin wannan mugun aikin ma sakamakon shi tsinuwa Allah, Allah ya tsine mashi, mala'iku sun tsine mashi, duk mutane baki ɗaya sun tsine mashi. Kuma ita tsinuwan nan da bala'in da take kunshe da shi dawwama zai ciki in bai tuba ba, zai dawwama cikinta, ba za a san rangwanta mai, sassauta mai azaba ba, kuma ba za a jinkirta mashi ba. Kaga duk nan Allah na gwada sakamakon mummunan aikin da ya aikata ne, girma aikin. Sannan sai Allah ya ce illal ladina tabu, to sai wanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara abin da suka bata da, fa inna Allah ghafurur rahim, to Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. To kaga yanzu da wannan ya samu soft landing, yanzu ya iya dawowa kenan ya karɓi musulunci ya tuba, Allah zai karɓi tuba shi kuma zai gafarta mashi. Wannan ya gwada cewa idan mutum ya yarda ya ba addinin musulunci, ana neman sa ya tuba, ba a rufe masa ƙofar tuba. Idan ya dawo ya tuba, Allah zai karɓi tubarsa kuma Allah zai gafarta mishi. Amma idan har ya mutu bai tuba ba, to kuma daga nan daɗa ya shiga cikin wannan tsino, kuma dawwama zai ciki, kuma dawwama zai cikin azabar wuta, ba zai fita ba. Hasali ma shi murtaddi kuma idan ya ridda, to ba ƙyale shi ake yi ba, haddi ake masa na ridda, za a haike mai hukunci na mai ridda bayan an ba shi dama ta ya tuba hawan kwana 3. In ya tuba shi kenan sai a ƙyale shi, idan bai tuba ba kuma to sai a kashe shi. Amma wannan ƙarƙashin jagorancin shugaba na musulmi za a yi masa wannan, a tsare shi ya tuba din, har idan bai tuba ba sannan a zartar mai da hukuncin da ya daidai da abin da ya aikata. Za a kashe shi, kisa ne na kafirci tun da ridda ya ba addinin musulunci bai dawo ba. Amma yanzu mun zo wani lokaci da tun zai yi ridda ya ba addinin musulunci, amma abin da ake gani wai yanci gare shi, cikakkiyar dama ke gare ta addini, don haka sai a ba shi dama abin da ya ga dama. Tunda ya zaɓi ya ba addinin, to sai a yarje mai ya tafi inda yake so ya tafi. Shi addinin musulunci in dai mutum ba ya tun farko kai ya shigo, domin ƙarya mutum yake yi, ƙarya yake yi, kowane ne shi ya shigo musulunci ya ce sai bayan ya shigo sannan ya gane musulunci ashe ba addinin gaskiya ba ne ba, ƙarya yake, kowane ne. Ba wanda zai shiga addinin musulunci ya ce da ya duba littafin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gane ashe addinin musulunci ba gaskiya ba ne, kowane ne ƙarya yake. Sai dai idan zai bar musulunci ya fake da wani abu, amma ba wai dan babu wata hujja gamsasshiya da za ta sa ya zauna cikin addinin ko kuma dan bai gamsu addinin gaskiya ne ba. To wani sai ce ai yana da yancin addini. Eh, ai dama muna da la ikraha fi din ko muna da faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Amma in ya shiga musulunci bai sai ya ta ba, saboda me? Saboda ubangijin da ya halicce shi duk yancin da gare bai kai na ubangijin da ya halicce shi ba. Ai shi kayan Allah ne, da haka Allah ya ce a buge mai shi, sai a buge ma Allah shi. Ya yarda da Allah ya karyata Allah yanzu. To duk yanci ne bai kai wanda ya yi shi daga babu shi ba, ya ba shi rayuwa, ya ba shi lafiya, ya ba shi ci da sha, ya ba shi hankali, sai ya zo ya saba mai daga baya. To shi wannan mai shi shi ya ce ga yadda za a yi mashi, kai ka baka yi Allah san shi ba. Da haka sai a tseda masa wannan hukuncin, a tseda masa hukuncin haddi saboda wannan. Amma in ya tuba wa, in ya tuba shikenan kuma al-islam ya tubu ma qablahu. Illa iyaka matsalar kawai idan mutum ya ridda bayan ya karɓi musulunci, ko ya bi ta wancan ƙofar muna yadda ba sai abin nan. Idan mutum ya yi ridda, to a mazhabar Imamu Shafi'i in ya dawo har aikin hajji in ya yi sai ya sake. Yau da kasan yau ya musulunta, yau ya fara musulunci a rayuwa ta haka zai koma, komai ya rubuce, komai ya roshe. Ya ce har aikin hajji idan ya yi sai ya sake sabo, dan ya sauke farali a tsohon musuluncin da, yanzu sabon musulunta ne.
Da haka bai da bambanci da arnan da ya musulunta yau. Sai kawai suka shigo, da haka sai ya sake komi da yi. Yanzu ya sake shigowa musulunci, ibadun da ya baya duk sun ruguje baki ɗaya, komi da ya lalace. Yanzu sabon aiki zai fara daga farko, daga farko zai fara sabon aiki, ya sake ginawa. A canza mai suna? Ai da yake shi ita ridda ba ta suka sa mutum ya canza suna ba. Wani zai yi ridda a sunan shi yadda yake, ya dai ba musulunci kawai, amma suna in ya dawo yana nan, dama sunan na musulmi ne ai. Shi ya kashi shi ne ban musulunci, da haka in ya dawo ya bashi da suna ne, amma dai komai an sake mashi, saboda ya riga ya banna wacce ta zama sababin ruguza wancan imanin nashi, da haka imanin nashi gaba ɗaya lalace. Allah ta'ala ya tsare mu imanin baki ɗaya. Na'am. Wa man yaqtul dai. To a karanta ayoyin sannan sai mu ansa.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا، فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Maganar da yake yi cewa ayoyi guda biyu, aya ta farko faɗin Allah ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Tambayar akan wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha ne, sai aka ɗauko faɗin Allah wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Shin shi kisan kai bai shiga cikin wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha ba? Eh, bai shiga ba. Abin da yasa bai shiga ba, saɓani aka samu tun daga sahabbai akan hukuncin wanda ya kashe wani, shin Allah zai karɓi tuba shi ko Allah ba zai karɓi tuba shi ba? Da yawa daga cikin sahabbai sun tafi cewa wanda ya kashe wani daga mumini da gangan, in ya tuba Allah zai iya gafarta mashi. Haƙoƙi guda biyu ne ke rataye da kashe mai imani. Akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin shi wanda aka kashe ɗin, sannan sai haƙƙin dangin shi. To haƙƙin Allah na ya kashe ma Allah bawa, dangin shi ya kashe masu ɗan uwa, shine a kashe shi. To amma shi haƙƙin wanda aka kashe fa, to shi matsalar ya mutu. Shin Allah na iya yafewa ko ba zai yafe ba? Mun san dai Allah bai yafe haƙƙin wani da yake kan wani. To ya za a yi da shi? To wannan shi ya kawo saɓanin. Jumhurin malamai suka tafi cewa ana yafe masa, iyaka in Allah ya yafe a madadin shi sai ya biya ma wannan wanda ya kisan haƙƙin wancan da ke kan shi, saboda ya yi tubar da Allah ya karɓa, sai ya yafe mashi, sai ya biya wancan haƙƙin shi. Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, wanda ya kashe mumini da gangan ba magana tuba, ba magana tuba, ko ya tuba Allah ba zai yafe mashi ba. Aka kawo ayoyin da suke magana tuba akan duk laifin da mutum ya idan ya tuba Allah zai yafe mashi. Duka da aka gama kawo ayoyin tubar, Abdullahi dan Abbas sai ce duka waɗannan ayoyin su suka fara sauka, ita wannan wa man yaqtul mu'minan ta sauka daga baya. Da haka waɗancan ayoyin na amma banda wanda ya kashe mai imani, saboda ita wannan aya ita ce ta ƙarshen sauka akan waɗancan, Waɗancan sun riga ta. Da haka an sanya ayoyin da sun zo ayoyi ne akan umumin su, yanzu kuma an cire su daga an cire ayoyin daga kan umumin su. Da haka ya ce wannan ayat tana nan, ita ce ƙarshen sauka, ba ita ce ta farko ba. To akwai mutumin nan daga cikin Bani Isra'ila wanda ya kashe mutum 99, ko ya tambaya akwai yadda za a yi tuba, aka ce babu. Ya je wurin wani mai ibada wanda ba malami ba, sai ya ce ba yadda za a yi tuba, sai ya kashe shi, ya cika na 100 da shi. Bayan nan da ya je wajen malamin sai ya ce wa man yahulu bainahu wa bainat tauba, wa zai hana ya tuba? Gashi gashi har ya tafi dai ƙarshe ajali ya sauka mai bisa hanya tsakanin mala'ikun rahama da mala'ikun azaba, aka tattauna aka ja, ƙarshe mala'ikun rahama suka ɗauki ran shi. To wannan aka ga wanda ya mutu za a wanda ya kisan kai in ya tuba za a yafe mai ko? Sai ya ce wannan shar'u man qabla na ce, ita kuma a shari'a mu kuma an samu abin da ya saba mata. Dama shar'u man qablana shar'un lana idza lam yujad fi shar'ina ma yukhalifuha. In a shari'a mu an samu abin da ya saba mata ba za a yi da ita ba. Da haka da Abdullahi da Abbas na ganin wanda ya kashe mutum da gangan bai da tuba, shi ya ko ya tuba Allah bai ansa tuba shi. Amma jumhurin malamai na ganin in ya tuba Allah zai karɓi tuba shi. Yana ji na warware maka maganarka. Allah ta'ala yake cewa innal ladhina kafaru ba'da imanihim, lalle waɗanda suka kafirce bayan sun yi imani, sun mazdadu kufran, sannan suka ƙara kafirci, suka ƙara nutsa a kafirci har suka mutu suna a kan shi, lan tuqbala tawbatuhum, ba za ka fito basu ba. Wa ulaika humud dallun, kuma waɗannan su ne batacci, wanda suka ke batacci kuma suka mutu akan bata. Ma'ana wanda ya ridda ya ba addinin musulunci sai bai dawo ya tuba ba, sai ya ci gaba da rayuwa akan wannan riddar, shine sun masdadu kufran, ma'ana ya doge ya ci gaba da rayuwa a wannan kafircin har ya mutu bai tuba ba. Allah ce lan tuqbala tawbatuhum, to ba a karɓar tubar su yayin da mutuwa ta saukan masu. Idan ajali ya zo sai suka ce ai sun tuba, to Allah ta'ala ba zai karɓi tubar su ba. Domin dama ɗan adam yana da dama ta ya tuba akan laifukan da yake yi kafin ajali ya sauko mashi. Da zarar ajali ya riga ya sauko wa mutum, to ya makara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah yana karɓar tubar bawa matsawar bai kai gargara ba, ma'ana matsawar alamun saukar ajali ba su bayyano gare shi ba. Amma da zarar alamun saukar ajali sun bayyano ga mutum sannan ya ce ya tuba, to Allah ya ce ba zai karɓi tubar shi ba. Lan tuqbala tawbatuhum, sai kawo lan yana kore abin har a gaba, Allah ba zai karɓi tubar su ba har abada. Domin tubar irin wannan ita ce irin tubar da Fir'auna ta yi. Fir'auna duk wahalar da Annabi Musa ya yi wajen jawo hankalin Fir'auna ya karɓi musulunci ya tuba, ai Fir'auna bai yadda ba, bai karɓi tubar ba. Kuma aka yi ta fama, aka yi ta fama da Fir'auna, kangarar shi da tsaurin kai na yayi ta ƙaruwa. Fir'auna bai tuba ba sai lokacin da ya ga mutuwa ƙiri-ƙiri, ya tabbatar da mutuwa zai yi. Allah ta hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila. Bai ma jira aka ansa ba sai cewa ana minal muslimina. Bai ma jira Allah ya shi tuba ba sai ya maka ya ce ina ma cikin musulmi ni. Eh, amma wannan da ya ga yana an taho rutsewa zai a imanin ma kadiba cewa yayi imani ba abin bauta sai wanda bani Isra'ila suka yi imani da shi. Ba sai jira a ce an ansa ba sai ce kuma shi yana cikin musulmi. Allah ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu, sai yanzu zaka ce ka musulunta bayan da duk kayi bannaka, ka saba, kana cikin mabannata, sai a yau ne zaka tuba? To wanda duk ya yadda ajali ya sauko mashi bai tuba ba, to Allah ta'ala baya karɓar tuba shi. Dama makarar bawa ga tuba ɗayan biyu, ko kiyama ta sauko mai, ko kiyama kowa ta sauko. Kiyama dai shine mutuwa, domin mun mata faqad qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu kiyama ta tsaya shi. Ko kiyama ta kowa da kowa shine da zaran mutum bai tuba ba har aka wayi gari rana ta hudo daga yamma, to an rufe wannan ƙofar tuba. Don haka ko ya tuba Allah ba zai karɓi tubarsa ba. Ya zo lokacin da la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu Aw kasabat fi imaniha khaira, Allah ba zai karɓi imaninsa ba sannan. Amma yanzu ka duk mutum yana cikin dakaci, Allah ya bashi dama, duk yana da damar ya tuba, amma da mutuwa ta sauko wa mutum, Allah ba zai karɓi tubarsa ba. To balle in an je lahira, nan ma a duniya in ajali ya sauko Allah bai karɓi tubar shi ba, to ballantana a haɗu lahira ma ya ce sannan zai tuba. An haɗu lahira, ko da ke an je lahira duk wanda ma ya ɓace ko ba lahira ba tuba yake ba, sai dai nema a dawo da shi duniya. Ita matsalar nema a dawo da shi duniya ma ba hotai tubu bace ba, a ta ga duk wanda ya ce a mai da shi duniya dan ya rama wulakancin da wanda ya bi mashi lahira ne. Ga yanan tun a nan a suratul baqara, fa qala alladhina tabu law anna lana karratan, kaga ba wai dan ya tuba ba, da za a maido su duniya ba dan su tuba, fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Mu ma in mun je duniya mu gwada ba ruwanmu da suka maida, da muka zo lahira sai gwada babu ruwansu da mu. Kaga ba dawowa za su yi dan su tuba ba, zuwa za su yi su raba wulakancin da suka yi masa lahira kenan. Shi yasa duk wanda zaka bi ka bi shi biya bi mai kyau bisa tsari na Allah da manzo, an je lahira bai yi maka komi, kuma ba a dawowa bale karama. Kuma da an je lahira duk wanda ya zama sababin raba mutum da Allah, in an je lahira ba yadda zai cewa shi ya raba mutum da Allah ba, bai yadda ya ansa laifin. A suratu Ibrahim Allah ya tawa barazu lillahi jami'a fa qala du'afa lil ladzina istakbaru inna kunna lakum tab'a fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay qalu law hadana Allahu lahadaynakum sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Za a zo lahira, za a bujiro da bayi gaban Allah, kowa ya zo gaban Allah dan Allah ya mai sakamako na abin da ya aikata. Masu rauni mabiya kenan sai su ga waɗanda suka yi girman kai suka ƙi karɓar gaskiya, jagororin da suka raba su da Allah, sai sai lahira duniyar nan huwa da muka baro, inna kunna lakum taba'a, kun sani ku muke bi, mu mabiyan ku ne. Fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay, shin za su iya amfanar da su wani abu daga azabar Allah da suke ciki? Su dan taimaka ka ba su samu sauƙi mana. Qalu sai su ce law hadana Allahu la hadainakum, da Allah ya shiryar da su, su ma da sun shiryar da su. Wai kaji sannan su kiga masa ashe su ba shiryayyi ba ne ba, da Allah ya shiryar da su, su ma da sun shiryar da su. Sawa'un alaina ajazaina am sabarna ma lana min mahis. Suka ce duk ɗaya ne da su da su, ko su talaki ko su shiru, ba da wanda zai hita. Sai to amma duk ba layinsa ba ne, shedan ne, to shi zai ƙyale su. Ana gamawa sai kowa ya gama shiga wutar kaf, duk yana ji suna cewa su waɗancan na ce masu mu ma shedan ya ja mu. To aka gaba kaf, shedan sai ce to kowa ya saurara, ai kowa da ya faɗi nashi, ni ma a sauraron. Allah ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq, har zuwa dai ƙarshe. Ƙarshe dai shi ma cewa zai inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Shi ma da aka ce shi ya batar da su ba ruwa ne, ƙarya suke mai, shi ma haka zai ce. Ba zai yadda ya ansa laifin cewa shi ne jagora. To ko da ya ansa ma ba za ta amfani kowa sannan ba. A shedan aka aiko masu, ai wani suka saba ma suka bi shedan. Da haka ko da sun ansa, shedan din ya ansa cewa shi ya batar da su, ba wani amfanin da ansa shi za ta yi musu. Sannan da yake ita lahira daban ce malam, Allah tsare mu da azaba wuta. Haɗuwarsu cikin wutar ba za ta sa wani ya ji sauƙi ba. Misali da wanda ya ɓace, wanda aka ɓatas, da wanda ya ɓatar da shi, ai wanda aka ɓatar in ya waiga ya ga wanda ya ɓatar da shi, shi ma cikin wuta yake. Bari in ba ku misali yanzu, idan mutum ya zo ya sa wani ya aikata aikin laifi na ɓanna, yaron shi ne sai ya aikata aikin ɓannai, sai aka kama su da shi da ya ɓannai da shi da ya sa shi, sai aka kai su wurin 'yan sanda, sai aka sanya su sel, ko aka kai su gidan yari ma misali, sai aka kulle su. Ai kaga yanzu wannan wanda ya ɓannai takaicin shi zai ga wancan da ya sa shi ya kamata ya hidda shi, ko bai hidda shi ba. Amma da ya ga wancan da uniform na kayan jarin, sai ya ɗan ji sanyi cikin ran shi, saboda ai inna kullum fiha ce, matsala ce kowa yana cikin ta. To wannan duniya take amfani banda lahira. Ita lahira duk ƴan wuta taron su wani bai rage, wani bai jin sauƙi dan ya ga wani. Allah ta walan yanfa'akum al-yawma iz zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Allah zai ce mai ƴan wuta ba zai amfane ku ba yau, tunda kuka zalunci kanku a duniya, ba zai amfane ku dan ga ku cikin wuta kun taru gaba ɗaya kuna tarayya cikin wutar ba, ba zai amfane ku da komai ba. Haka duk wanda zaka bi ka bi shi bi bisa ido buɗe, kai ya ja kai kaka inda ba za ka fita ba. A da haka Allah ya ce waɗannan da suka mutu akan batai ba su tuba ba, Allah ba zai karɓi tubarsu ba, kuma waɗannan su ne batacce. Allah ce innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar, lalle waɗanda suka kafirce wa Allah suka mutu suna kafirai ba su tuba ba, falan yuqbal min ahadihim mil'ul ardi dhahaban wala yuftada bihi, ba za a karɓa daga gare shi inda zai yi sadaka cike da ƙasa, cike da duniyar nan, a ce duk zinari ne, ya yi sadaka, Allah ba zai ansa ba. Wala yuftada bihi, haka da zai fanshi kanshi da shi din, a ce cike da duniyar, ciki duniyar cike take da zinari, duk nashi ne, ya ba wa Allah dan Allah ya ƙyale shi, ba zai fanshi kai ne da wannan ba, Allah ba zai karɓa ba. Allah ce ulaika lahum azabun alimun wa ma lahum min nasirin, waɗannan suna da azaba mai raɗi, ba su da mataimaki. Ma'ana a lahira wanda ya kafirce wa Allah a nan har ya je lahira bisa kafirci bai tuba ba har ya mutu, to ba abin da zai iya fansa kai ne daga azaba Allah da shi ranar alkiyama. In duk duniyan nan za a ce ya cika ta da zinari kuma nashi ne, duk duniyan nan baki ɗaya cike take da zinari nashi ne, ya ɗauka ya ba da ta sadaka fi sabilillah, Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Saboda bai musulunta ba, bai karɓi musulunci ba, don haka Allah ta'ala ba zai karɓi wannan aikin nashi ba. Haka idan da zai kawo wannan cike da duniyar duk zinari ne ya ce gashi Allah na fanshi shiga ta wuta, ka ansa ka kai ni aljanna, Allah ba zai karɓi wannan ba, dan bai da abin da zai fanshi kanshi da shi, ba abin da zai fanshi kai ne da shi wanda Allah zai ansa. Kaga wannan yana ƙara fito da wata magana ta Abdullahi ibn Jud'an, wanda ya mutu yana bisa kafirci ba bisa musulunci ba, amma a tsawon lokaci ya kasance idan an yi bako a Makka zai tarbai ya ba shi gara ta bako ya mai komai, yana ciyar da mutane abinci in sun zo. Aka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shin wannan abin da yayi, amma har ya mutu bai anshi musulunci ba, shin wannan za ta amfane shi? Manzan Allah sai ya ce a'a, innahu lam yaqul yawman min ad-dahr rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Yace ba a taba samun radda ya roki Allah ta Allah gafarta min laifina ba, dan haka Allah ba zai amfanar da shi da wancan ba saboda ba a bisa turba musulunci ya rasu ba, ya mutu ba. So wannan ya gwada duk aikin da mutum yayi in dai ba bisa musulunci ba Allah ba zai ansa ba, kuma bai da abin da zai fanshi kanshi a lahira. Duk da idan aka je lahirai duk da ba abin da mutum zai fansa, waɗanda suka kangare wa Allah sai sun yi wa Allah ta yi na ko su yi gurin da zai yi wasu fanshi kansu ta hanyar ba da wani abu da suke tsammanin sun mallaka, a hakika ko ba su mallake shi ba. Za su yi gurin ina ma da Allah zai yarda ya shi wannan abin don ya fanshe su su ta aljanna. Allah ce ya wadul mujrimu law yaftari min azabi yawmi idin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi kalla innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa aw'a. Allah ce wanda ya bijire wa Allah a nan duniya zai yi gurin da zai iya fansar kanshi daga azabar wannan wunin na alkiyama bi banihi da 'ya'yan shi, ma'ana ya ba Allah 'ya'yan su da a sa su wuta a madadin shi, shi Allah ya bashe ta aljanna kawai saboda shi ya yi su, shi ya ba da 'ya'yan a sa su wuta a madadi ne, shi ya ta aljanna. Wa sahibati ya kamata shi ya ce Allah ka ƙara hadda matai ni ya ba da, da uwar gidan da amarya ya ba da su, a sa su ta dan mi dan shi ya ta aljanna. Kaga kawai shi saboda zalunci da son kai na dan adam duk ya ba da waɗannan su su ta wuta saboda shi shi kadai ya sha. Allah ba zai karɓa ba. Wa akhihi sai ce dan uwan shi, da dan uwa ne uwa ɗaya uba ɗaya da uba ɗaya da uwa ɗaya, duk sai ya ba da su. Duk wai dan mi wai a fanshe shi da su, su su tai wuta, shi Allah ya kai shi aljanna. Allah ba zai ansa ba. Wa fasilatihi allati tuwihi, sai danginsa wanda suke taro shi yayin da wani abu na murna ya samai su zo su taya shi murna. In abu na jaje ya zo taya shi jaje, irin da babanmu da babansu da innanmu da inna su, wannan dange-dangen da kakanmu da kakansu, duk waɗannan ai su ne waɗanda in farin ciki ya samu suke zuwa su taya mutum, in damuwa ta samu Kaga daga liƙe-liƙe kawai har da su zai biya da kai su ta saboda shi ya ta aljanna. Allah ba zai ansa ba. To sai ya na babban mahaukaci cewa man fil ardi jami'an, duk duniya ma ya ba da kowa, wai har da mu duk ya ba da mu nan wurin da aka kai mu ta shi ta aljanna. Kowa ma da ke duniya duk ya ba da, wai da Allah kai su ta shi shi kadai ta aljanna. Allah ce kalla, haka ba za ta yi ba. To kaga akwai hauka ma cikin, domin ai abin da ka mallaka in ɗanka kai ka haifai, ai shi ba kai ka haife shi ba, ko mata ka kai kake auren ta, ai ba kai ka haife ta ba. To je kama su akwai kusanci, ƴan uwanka ƴan uwanka ne, dangin ka dangin ka ne. To man fil ardi jami'an su laifin me suka yi maka? Me kuka hada da su? Kawai dan zaman duniya ya hada ku? Eh? Zaman duniya hada sai ka ce duk ka ba da kowa da ke cikin duniya dan kai ka wuce. Allah ya ce kalla, Allah ba zai anshi wannan abu tayin nashi ba. Allah ba zai anshi abin da yake ma Allah tayi ba. To in zai ba da duk abin da ke duniya gaba da Allah ba zai ansa ba. Allah ba zai ansa ba. Wannan fansar tashi Allah ta'ala ba zai karɓa ba. Saboda me? Saboda ya je wa Allah har ya mutu bai tuba ba. Da haka wannan je ma Allah da ya bisa wannan turba ta kafirci, babu abin da zai fanshi kanshi da shi. Da haka Allah zai sa shi cikin azaba kawai, wuta za ya yayin da ya je wajen Allah. Dan haka Allah ya ce lan tuqbala tawbatuhum, lan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban wala yuftada bi. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad da Imam Ahmad, a hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a ce ma dan wuta ranar alkiyama, da kana da abin da ke cikin duniya, da ka mallaki abin da ke cikin duniyar nan duka, za ka iya fansar kanka da shi, ma'ana ka ba da shi don ka fanshi kanka kai ka tsira? Sai ya ce i, inda yana da abin da ya kai duniyan nan, yake ya kai cike da duniyan nan, zai ba da shi don ya fanshi kanshi. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce mashi qad aradtu minka ahwana min dalika, ai ni a duniya abin da na nema kai mani bai kai wannan da kake so ka ba da yanzu ba. Abu mafi sauƙi na nema wurinka wanda bai kai girman ka ba da abin da ke cikin duniya baki ɗaya ba, shi na nema wurinka, amma baka yi ba. Ni abin da na nemi kai ma a duniya bai kai ka ba da abin da ke cikin duniya baki ɗaya ba, amma ka kasa yi. Ya ce a lokacin da kake gadon bayan Annabi Adam, cikin tsatson Annabi Adam, na ce kaka sa mana abokin tarayya, shi ne kada abin da na nemi ka kai, amma kai kiya sai da ka sa mana abokin tarayya. To ta ya kake tsammanin yanzu za ka iya fansar kanka haka ba da abin da nake cikin duniya bayan abin da na nema wurinka bai taka kara karya ba ka sayi, ina ga wancan abin da baka mallaka ba? Sannan hawa yau hadisi ya tabbata cikin hadisin a cikin Sahih Muslim, ko da yake kusan duka ma'anarsu guda ɗaya da wancan hadisin da kuma hadisin da Muslim ya rawaito hawa yau da biyo irin yana kama da irin wancan hadisin. Shi ma hadisin yana cikin Musnad Imam Muhammad. Imam Muslim ya rubuta hadisin ta wannan hanyar, ya ce za a zo da dan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da dan aljanna ranar alkiyama. Sai Allah ta'ala ya ce masa, ya kai dan adam, ya ka samu gidanka, ya ka samu masaukinka na aljanna? Sai ce, ya Ubangiji, na same shi ne mafi alkhairin masauki. Sai Allah ya ce, to ka roƙi da abin da kake so, kai gurin da abin da kake so a baka. Sai ya ce, ya Allah, ni ba abin da zan roƙa, ba abin da nake guri da ya wuce in ce ka mai da ni duniya a sake kashe ni wurin ɗaukar kalmar har sau 10, ka maida ni sau 10 a kashe ni in dawo ka ƙara maida ni. Zai roƙi wannan saboda ya ga irin karamcin da Allah ya yi masa dalilin shahada da ya wurin ɗaukar kalmar Allah. Sannan sai a zo da ɗan wuta, sai Allah ce masa, ya kai ɗan adam, yaya ka samu masaukinka, gidanka inda ka samu, yaya?